Yau domin ka ɗaukaka gobe. Har yanzu za mu ci gaba da duba yadda za a karanta karatun Turanci ta hanyar yin amfani da wasulan a, e, i, o, u. To kuma ga su nan mun shiga, in ba ku manta ba, a manta ba, a baya mun yi amfani da shi a, ba da wasalin a sai ta zama ba, da wasalin e sai ta zama be, da wasalin i sai ta zama bi, da wasalin o sai ta zama bo, da wasalin u sai ta zama bu, kamar yadda dai ake faɗar su da Hausa: ba, be, bi, bo, bu. To yanzu yau za mu yi dubi ne akan, wato ainihin za mu koyi yadda za a karanta kalmar Turanci mai haruffa uku, wato three letter word, wadda amma ta fara da wasalin a ne. To ga su nan a jere. Misali na farko, ga shi nan wasalin za a kalla, ga ba ko b da wasalin da double a, ma'ana da wasali guda biyu na wasalin a. To sai a ce mata ba, kamar ja za a ce ba. Kun ga da nan an ce ba ne, amma nan da ta zama da wasali biyu, duk inda ka je kana karatun Turanci ka ga kalma da wannan wasullan biyu, in dai mai haruffa uku ce, in harafi uku ne, zaka ce me? Zaka yi ja ne, zaka ce ba. An gane ai. Don haka nan wasali biyun nan yana nuna ma a ɗin ja ce. Ba, bab, back, back, bird. Nan kuma za a karanta shi ne a matsayin be, be, be da ja, saboda akwai a da e, akwai a da e, sai a ce be, be, be. Nan kuma bab, bab. Nan kuma bag, bag. Nan bah, bah, bai, bai, back, back, bal, bal, bam, bam, ban, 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 bawo, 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 bab, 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 ba, ba. Wannan r ɗin, duk inda kaga kalma da ita, ba za ka ce bar ba kamar yadda zaka faɗa da Hausa, sai dai ka ce ba. Kuma r ce, amma zuwan r ɗin yana nuna ma ja ne shi ma, sai dai ka ce ba, ba, bus, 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 bat, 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 bow, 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 bai, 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 buzz, buzz, buzz. To domin ka iya, ka ƙware, ka gwanance, ka karanta wannan daga farkonsa har zuwa ƙarshe sau 12, ka kwafa kuma, ma'ana ka rubuta a takarda ko ki rubuta a takarda, ka ɗau hotonsa ka turo min domin in duba in ga wannan rubutun ka yi daidai. A darasi na gaba za mu dubi ne ya zuwa kalmomi masu yadda za mu karanta kalmomin Turanci wanda suka fara da wasalin wa suka fara da B da E, wato be, kalmomi wanda ba su fice masu three letter word su ma, shigen yadda muka yi na masu BA. To yanzu masu BE za mu yi. Don haka kai ƙoƙari ka karanta yau domin ka ɗaukaka gobe.